Dukiyar da Allah ya baka, wajibi ne musulmi, kamar yadda ya furta kalmar shahada, ya ƙudurta a zuci ba wanda zai bauta mishi sai Allah, kuma ya shaida da cewar manzancin nan na Annabi Muhammadu gaskiya ne, kuma har ya zo kullum a yi sallah da shi sau biyar. To bai dace ba a ce an wayi gari yana da tsaban kuɗi, ya yi noma, yana da dabbobi, a ce an wayi gari kuma zakkan da zai fitar ya baiwa wanda Allah ya ce ya ba da, kuma a wayi gari ya gyara amfanin gonan ya jera a ɗaki. Gashi ya kai nisabin zakka, amma ya ƙi fitar, kuma yana cewa kansa shi musulmi ne. To wannan gargaɗi na wannan huduba na da buƙatar ta kai nazari zuwa zuciyarsa. Ana tashi a masallaci, bai sani ba yaushe ne zai bar duniya. Ya yi maza ya fitar da zakkan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wajabta mishi fitarwa. To wannan huduba za ta jawo hankali a ɓangarorin nan guda biyu. Don haka tashin farko ta ce, ya ku bayin Allah, ku sani rowa ɗabi'a ce ta waɗanda suka hallaka, ba ɗabi'a ce ta samun wato ta masu tsira ba. A'a, idan Allah ya jarrabe ka da irin wannan hali, maza maza ka dage da addu'a, ya zama to Allah ya azurta ka da ungu-ungu, ba rowa ba da ƙanƙame hannu, na kusa na wayo, na nesa ma na wayo, ba ga shi Allah ya baka. Abu na biyu, gurban na cewa lallai kyauta da yin baiwa sifa ce abin godiya. Ya zama wajibi ga kowane musulmi ya ɗabi'antu da ungu-ungu, da zaran ya samu ya duba ya gani a hannun damansa wane ne ba shi da shi, ya ɗauka ya bashi, ya baiwa wancan, ya baiwa wancan, ya baiwa waɗancan. Wannan ɗabi'a za ta sa ka samu masoya masu yawa. Amma rowa da ƙanƙama hannu, Ubangiji tabaraka ta'ala ya hana, domin ka lura da kyau, kai fa baka da shi. Ka zo duniyan nan ko riga ko wando ko hula baka da shi, ka zo empty, amma a ciki aka baka, kuma da ba a badawa ina saka ba za ka samu ba. To da aka baka sai aka jarraba ka, aka gwada ka, aka ce kai baka ɗauka ka ba wanda bai da shi. To duk wanda Allah ya bashi arziki na tsaban kuɗi, ya bashi arziki na dabbobi, ya bashi arziki na kayan noma, to ku sani hatsi dai wuski 5 ne. Ku sani raƙuma guda 5 ne. Ku sani shanu guda 30 ne. Ku sani awaki guda 40 ne. Duk mutumin da ya bar gidan shi yanzu yana da awaki guda 39. Ana idan da sallar juma'a sai ya koma gida, sai ga an haihu, awakin shi sun zama 40. To wajibi ne ya fitar da zakka nan take. Kar ya bari ya ce sai gobe, don goben Allah bai rubuta mishi a tafin hannunsa ba cewa zai kai gobe. A yanzu ɗin nan da Allah ya bashi, yanzu nan zai fitar. Kai da ka gyara amfanin gonanka, masara, ka gyara wake, ka cashe, ka cashe ƙauranka, ka buge masaranka, ka ɗura, ya kai wasu 5. To ka ji tsoron Allah, yanzu ana tashi a masallaci ka je ka baiwa wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ka ba su, dangi takwas ɗin nan da Allah ya nasanta sunayen sifofinsu a cikin suratul Tauba. In ko ba haka ba, ka saurara ka ji abin da Allah ya ce. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khairan lahum. Kada waɗanda suke yin rowa da abin da Allah ya ba su na falalan shi su yi tsammanin wannan rowan alkhairi ne gare su. Allah ce, bal huwa sharrun lahum. A'a, wannan sharri ne gare su. Wato masaran da Allah ya baka baka yi zakka ba, yana na asto ɗinka, sharri ne wannan. Tsaban kuɗin da ya kai ne ya kai adadin da za a fitar da zakka, ka ki fitarwa, yana account ɗinka a banki, sharri ne wannan asusu. Dabbobin da kake da su yanzu a riganka Sun kai zakka, wani mugun malami ya ce maka wai ba a zakka sai dai kai sadaka. To wannan dabbobin naka da kake gani kana kora su, sharri ne gare ka. Ba in ji ni ba, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya nasanta haka, ya ce bal huwa sharrun lahum, wannan sharri ne gare su. Me zai faru da su da yasa Allah ya ce ya zama sharri? Sai ce sayudawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyama. Allah zai mai da dukiyar nan nasu ya zama to ya musu sakandami, warwaro a wuyansu ran tashin kiyama. In kun yi zakkan nan, kun taimaki kanku. In kun yi zakkan nan, kun cutar da kanku. Dalili, Allah ce walillahi mirasu samawati wal ard. Ka saurara ka ji, ba ma kai ba da dan abin da Allah ya baka a rayuwar duniya. Allah ya ce gadon sammai da ƙasai ga baki dai nashi. Wato ko ka yi ko kar ka yi, Allah zai gaje ka da kai da shi da kayan naka kaf. Wallahu bima ta'maluna khabir. A ƙarshe, bayan ya gaje kowa, ya gaje komai, da kai da dukiyar naka, zai tsaye da kai ran tashin kiyama. Zai tambaye ka kuma zai baka labarin abin da ka yi bara, baranca, bariya, duk abin da ka yi har zuwa bana, da tsaban kuɗi, da dabbobi, da kayan hatsi na noma, da abin nan tarkace na saye da sayarwa, duk zai gaya maka ga abin da ka samu, ka ƙi yin kaza, ka ƙi yin kaza. Lokacin da aka tsaye da mutum ana mai daki daki irin wannan, to a ƙarshe halaka zai yi. Saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan: man nuqishal hisabu uzziba. Duk wanda aka tsananta mishi bincike, me yasa ka samu shekara kaza kana samun masara buhu kaza ba kai zakka ba? Me yasa dabbobinka mun ninka maka arzikinsu, mun yaɗa maka su, ba kai zakka ba? Me yasa kasuwancin da kake yi kana kaiwa kana komowa mu baka kariya ka samu, ba kai zakka ba? To duk wanda aka yi mashi wannan tambayoyi ba yi da amsa da zai ba Allah ran tashin kiyama. Abin da zai faru da shi halaka. Allah ya tsare mu. Maimakon haka, tun da rayuwar nan baya hannunka, yana hannun Allah. Arzikin nan ba kai kai wa kanka ba, Allah ne ya baka. To ka je ka yi abin da Allah ya ce, ka bar al'amarinka zuwa ga Allah. Domin kana yin zakkan nan, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai baka kariya cikin tsaban kuɗi da ya baka, zai baka kariya cikin amfanin gona da ya azurta ka da shi, zai baka kariya cikin dabbobin da ya tara maka. Duk abin da baka tsammani, kana bacci, Allah zai baka kariya. Duk wanda ya nufo ka dan ya ga ya halaka ka, ya kora maka dabbobin, ko ya kwashe kuɗin, ko ya tasa kai kai ka daji, zakkan da za ka yi bai kai abin da ya karɓa ba, kuma kana ba shi haƙuri. Ka yi tafiyar da tun da iyayenka suka haife ka ba ka taɓa yin wannan tafiyan ba, sai ka yi shi da ƙafanka don ka gane azaban da za ka sha a lahira ya ninninka wannan, kamar yadda za mu cikin hadisi. Domin tafiya ko daga nan zuwa Rafin Gora ne da ƙafa, lokaci ya wuce, da dai an yi kai na je da nisa, daga nan zuwa Doka yanzu ba ma takawa da ƙafa. Da zarar za mu je Doka sai mu tare mai babur ya hau, muka dala ku kina Doka. Amma daga nan da zuwa Tude, daga nan zuwa Fandari, daga nan duk ƙauyukan nan da suke kewaye da nan, ƙafa ne ake kama a je wannan suna, a je wannan, a je wannan. Amma yanzu Allah ya canza zamani, daga mazan har matan kowa kiwuya ya shiga cikin zuciyarsa, ba ma takawa da kafa, ballantana mu ci ƙarfi a tare da mu. To za ka yi tafiya ne a hannun wanda ke maƙiyinka, ga wuta a hannun shi, ko ka tafi ne ko ya harbe ka, ko ya je zaune da kai a sanyi yana maka maganar da ya ga dama, kana ba shi haƙuri, ya faɗi kuɗin da ya ga dama kuma sai an bashi. In ya ga dama ya kashe ka bayan an bashi kuɗin, in ya ga dama ya sake ka. Azabar duniya kenan, azabul adna, wani azaba ce karama, saboda abin da ke haifar da ita sai rashin yin zakka. Kuma Allah ba zai bari ba idan mutane ba su yi zakkan ba, wannan abin Allah ba zai daina busar da zukatan waɗansu bayan shi, kuma ya turo su, kuma ya ba su nasara, sai sun yi abin da suke so.
Ya jama'ar musulmi, wallahi ko babanka ne ma magana, in ka samu da kake yi, ya kamata ka yi la'akari da shi, ba ma Allah da ya halice ka ba. Domin dan adam ba abin da zai sa ka sarrafa shi ya zama masoyinka irin ungo ungo. Duk wanda ka ɗauka ka bashi, ka zama sai da kai da shi. Amma ko ka haifi mutum ne, ba ka ɗaukan abu kana bashi, to da shi za a haɗa baki a zuwa gaba da kai. An yi wannan ba ɗaya ba biyu ba a ƙasar nan. Don haka ba ku bayan Allah, mu ji tsoron ranar da za ta zo a tsaye da mu a gaban Allah, a tambaye mu dukiyar da aka ba mu ba mu yi zakka ba. Mu ji tsoron wannan rana. Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce: wa wailul lil mushrikina alladhina la yutuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun. Kalman azaba ta tabbata ga mushrikai. Su ne suwa? Alladhina la yutuna zakata, su ne wanda ba sa ba da zakka, sun zama mushrikai. Wa hum bil akhirati hum kafirun, sun kuma gama da lahira sun kafirce, ba sai da akwai lahira, shi yasa suke ba da zakka. Wai me yasa ada suka zama mushrikai ga suna sallah? Malamai sun amsa wannan tambaya, suka ce dalilin da yasa Allah ya ce musu mushrikai saboda sun bi son zuciyarsu ne. Allah ya ce su yi, zuciyar ta ce kar ku yi. Kaga suna da alloli biyu kenan: ga Allah da ya halicce su, ga zuciya da suka bi umarninta suka bar Allah. To mutum yana sallah sai ya gari mushriki ne, da shi da mai wata mugunci wuta za su ci. Kana sallah, da kai da yan bori wuta za ku ci. Kana sallah, da kai da masu sihiri wuta za ku ci. Me yasa? Ka yi rowa kan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka. Shi yasa duk wanda ya rowa, to a kwana a tashi a cikin duniyar nan shi ma sai a hana shi. Da haka kar ku zamanto marowata, ya jama'ar musulmi, ku zamanto masu kyauta, domin Ubangijinku mai baiwa ne. Ubangijinku magamin kyauta ne a duniya, da wanda ya bi shi da wanda bai bi shi ba, da wanda ya yarda da shi da wanda bai yarda da shi ba, duk yana badawa. Yanzu ruwan nan na damunan nan da ya wuce an ba kowa. Shi ya halicci kowa, ya sa ƙa'ida ya ce ni kaɗai ne mai halitta, kuma ni kaɗai ne nake badawa, kuma ni kaɗai za a bauta mishi. Amma wasu ƙiri da wasu yana da iko a kan shi, a kansu, suka ce ba za su bauta mishi shi kaɗai ba, amma kuma sai ba su. Ka duba wannan gaba, shi kaɗai ne bai halicci kowa, kuma ya ce bai da haɗa shi da wani ba, amma suka haɗa shi da wani, kuma ya sauka musu da ruwa, ya ba su dama suka yi noma, ya albarkaci noman tare da ƙiyayyen da suke yi da shi. To kaga wannan ya ishe ka zama aya. Menene ya same ka da kai ba za ka kalli wannan janibin ba? Ka fitar da zakan ka ba da, maƙota su ce madalla, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara dukiya. Sai ka riƙe abin, har ma kana jan aji ne da shi, kana nuna cewa Allah ya baka, kana alfahari da kafafa saboda Allah ya baka dukiya, wanda ba shi da shi kuma kana mishi alfahari. To wannan sharri. Da haka duk wanda yake da abin da zai fitar da zakka, baka sani ba, ni ban san kaina ba, yanzu wanda za a yi sallar la'asar da su a nan duniya da azhar da juma'an nan, Allah kaɗai san su, da lafiyanka da komai, sai ka bingiri lokaci yayi. To da zaran mutum bai yi zakka ba, wallahi in ya zo mutuwa sai ya roƙi Allah ya dawo da shi duniya don ya zakka ko da buɗe, domin bala'in da zai hanga lokacin da za a tsara shi, zai hango bala'in da bai taɓa gani ba, sai ce ya Ubangiji, ka jinkirta min mana in fitar da zakkan nan, sannan ka karɓi raina. Allah zai ce ina, ai duk wanda lokacin shi yayi, yayi biyayya za ka karɓi shi, bai yi biyayya ba za ka karɓi shi. Saboda haka ya ku jama'ar musulmi, bala'o'in da muke ciki mu muka siya ma kanmu. Mun ki bin Allah, balantana Allah ya kare mu. Mun ki yin zakka. Muna ji ana wa'azi, ayoyi da hadisai, amma kai ka ce ba da mu ake yi ba. Kai ka san baka yi zakkan ba. Wancan yayi na masara, ga wake nan ya gama gyara. Wancan ya gama na waken yi, ga masara ya gama gyara. To kuna jiran mene? Kuna jiran sai mutuwar ta zo ta ɗauke ku ne? Wani ma iyaye sun sa shi ya zakkan yaƙi, uban ya kira shi ya ce ka fitar ba. Yanzu da nake maganar nan, Uban ya kira shi ya ce ka fitar da zakkan, yaƙi. Wani kuma yayan shi ya kira shi ya ce kai tsoron Allah, kai sauri ka fitar da zakkan nan, yaƙi. Ya tashi ya ba shi kuɗi, shi karawa a mishi da Allah ya sa mishi ido. To ka fita masallacin nan kawai ka tafi gida abinka. Don wannan sallar da zaka yi, zaka yi karo da ƙasa ne. Wannan sallar juma'a ba, wallahi karo da ƙasa zaka yi. Domin ma kar ka bar sallah. Domin sai da Abubakar ya yaƙi musulmi, ya zubar da jininsu saboda sun yi zakka ne. Ya ce duk wanda ya raba tsakanin abin da Allah ya haɗa, wallahi sai mun yaƙe shi, sai mun zubar da jinin shi a ƙasa. Allah duk inda ya ce a yi sallah sai ya ce a yi ne, a yi fara zakka. To ya za ka yi sallah amma ka ƙi yin zakka, ka zauna da Allah lafiya? Mutum ɗaya sai ya ja mutane da yawa bala'i in ba ya zakka, mutum ɗaya. Don haka wajibi ne jama'ar musulmi su kiyaye wannan gaba na abin da ya shafi batun zakkan nan. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce babu wani ma'abocin zinari ko azurfa, asalin kuɗi kenan a musulunci, wanda bai ba da haƙƙin ainihin wannan dukiyar ba ce ran tashin alkiyama an mulmula ta, ta zamanto mulmuli na wuta, sai a ƙona ta a cikin wutan jahannama, sai a fito da ita ta ɗau wutan jahannama, mala'iku su fito da ita. Tsaban kuɗin nan ake magana, kuɗin da muke amfani da shi a Najeriya naira ne. Dubban da ka tara a banki baka zakka, ran tashin alkiyama za a tattara ne sai a mai da shi kamar ƙwallo, sai a tura a wutan jahannama, sai a sa mala'iku su ɗauko, sai a tsaye da kai. Sai Allah ce ku goga mishi, sai mala'iku su dinga goga a goshi, su kai ƙeya, su dawo wannan gefen, su koma ƙirji, su goga hagu, su dawo dama, su koma ta baya, sun dinga gogawa kenan. Ba za a bari mishi wannan azaban ba daga ranar da ya mutu har sai ran tashin alkiyama. Tsaban kuɗi da baka zakka, kayi na masara ko kayi na wake, kayi na ɗaura ƙwarai, kayi wannan, amma tsaban kuɗi ba. To ai muna juyawa ne, ai daga zakan masara ne muka sayar, ƙarya kake yi. Tsaban kuɗi daban, masara daban. Duk wanda ya zakka masara bai na kuɗi ba, wallahi wannan azaban ba ni na faɗa ba, Annabi Muhammad ya faɗi. Wannan shine zai sa da shi a tashi ana hura a tashin kiyama, fa yara sabilahu, sai ya ga makoman shi. Annabi ya ce imma ila aljannati wa imma ila nar. Ko dai aljanna ne, yaushe zai je aljanna kafiri? Wuta za shi. Alamar za shi wutan shine azaban da ake mishi. Ila Rasulullah, wani sahabi ya ce ya ma'aikin Allah, fal ibulu, to raƙumi ba? Sai ya ce wala sahibi ibilin, babu wani ma'abucin raƙumi, la yu'addi minha haqqaha, wanda bai ba da zakkan wannan raƙumin, illa idza kana yawmal qiyama qudiya lahu bi karka. Za a shimfiɗa shi ne, shimfiɗa irin na tabarma, sannan a mai da raƙuman aufara ma kanat, yadda suke a duniya. Ran tashin alkiyama Allah zai tara su gaba ɗaya su zamanto gingima gingima sama da yadda suka kasance a duniya. La yufidu minha fasilan wahida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce dan yaye guda ɗaya ma ba za a rasa shi ba, sai an zo da shi an mai da shi gingime ne. Tada'uhu bi akhfafiha, raƙuman nan za a yi musu asamili su dinga taka shi da tafukansu. Wa ta'adduhu bi afwahiha, su dinga cizon shi da baki ina kwance a ƙasa. Kullama marra alaihi awwaluha, duk lokacin da na farkon ta wuce, na bayan ta suka wuce, rudda alaihi ukhraha, na ƙarshen da ta sauka sai ta zai ta zama to na fari, na farkon sai ta zama to ita ne ƙarshe, sai su sake komawa. Sun dinga kaiwa kenan suna dawowa, sun dinga kaiwa kenan suna dawowa. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, yini ɗaya za a mishi amma wannan azaba, amma tsawon yinin, in ji manzon Allah, ya kai shekara 50,000. Hatta yaqdi Allahu bainan nas, har Allah ya gama hukunci tsakanin mutane, shi ana mishi wannan azaba. Fa yara sabilahu, sai ya ga makoman shi, imma ila aljannati wa imma ila an-nar. Ina ko dai je aljanna ko je wuta.
Wannan azaban bushara ce mummuna, wuta za shi. Ya kamata ka yadda maka wannan? Kana da raƙumin? Bai kamata ka yadda ba. Wakila ya Rasulullah, fal baqar wal ghanam? Ya ma'aikin Allah, saniya da akuya kuma ba? Qala, ya ce wala sahibu baqarin wala ghanami, babu wani ma'abocin shanu da awaki, la yu'addi minha haqqaha, bai ba da haƙoƙi cikin awakin nan da shanun nan, illa idza kana yawmal qiyama qudiya lahu baqa qarqa, shi ma shi fiɗa da shi za a yi a kwance a ƙasa. Laysa fiha aqsa'u wala jalha'u wala arba'u, babu wata busasshiya, babu wata gurguwa, babu wata ƙyasasshiya, duk Allah zai mai da su gingima gingima. Tandahu bi quruniha, suna taka shi, suna suka shi da ƙaho. Shanu ƙaho suke da shi, awaki ma ƙaho suke da shi, duk sai a fitar musu da shi, kuma ya zama mai kaifi. Duk makiyayi ka tambaye shi, saniya in ta taka kaya kake ji? To ran tashin alƙiyama za a kwanta da shi ne tafi ta kan shi, saboda ji azaban da yayi da talakawa suka ji a duniya na shiga wahala, ba su da abin da za su ci, ba su da abin da za su sha. Da zai ɗauki wannan bana biyun ya ba da, rayuwar wa'annan mutane zai inganta. Yaƙi yana ta kawura su a daji, su ci haram, su ci kaza, su yana ta yi, Allah na ƙara mishi saboda ya danke shi da kyau. Saboda haka duk wanda ke da shanu suka kai wannan adadin bai yi zakka ba, to ko sun ƙare, wallahi billahi abin yana na wajen Allah rubuce. Dan ba za a bashi ba, Allah zai ƙarar da su. Tunda an bashi ya yin zakkan, to za a ƙarar da su. In kuma ba ƙarar da su ba, ana ta ƙara mishi, to za a danke shi ne danka na wanda ba zai iya kwacewa ba. Domin Ubangiji ya ce inna batsha rabbika la shadid, kamun Ubangiji kai na tsanani. Allah ya tsare mu. Wa tadahu bi azlafiha, kuma ainihin kofatan shanun da awakin suna taka shi. Kullama marra alaiha awwaluha raddu alaihi ukhraha fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana hatta yaqdi Allahu bayna an-nas fa yara sabilahu imma ila al-jannati wa imma ila an-nar. Da zarar na ƙarshe ta sauka, sai a mai da ayi reverse, shi kenan sai a ta wucewa ana taka shi, ana huda shi, kuma gashi ba zai mutu ba. Allah ne mai karɓa na, to ba zai karɓa ba. Garan na tare da shi, ana taka shi na wayyo Allah. Shi mai tsaban kuɗi ana gogawa, shi kuma yana can yana tsaye, mala'iku suna goga mishi. Domin da zarar wani fakiri ya zo, sai ya murtuke fuska, shi ga wannan ya zo roƙo, sai ya juya fuskar shi haka, a ƙarshe sai ya juya mishi baya. To wannan juya bayan shine zai sa a wayi gari an mashi azaba da fuskar nashi da bayan nashi. Saboda haka jama'ar musulmi, Allah ya baka dukiya ba ya baka naka ba ne, ya baka da na talakawa. Duk wanda aka bashi ya ba da, sai an ƙara mishi. Duk wanda aka bashi ya rowa, sai Allah ya ƙwace abin shi. Wannan shine abin da ainihin wannan khutba take kunshe da shi. Gargaɗi ne mai razanarwa da firgitarwa. Ka duba wannan azaba a mataki uku. Kalli shanu suna nan ko sun ƙare, sai ka je ka gaya ma Allah. Kalli noman yana nan ko ya ƙare, sai ka je ka gaya ma Allah. Ina ba ku shawara, muna idar da sallah, kar ka jinkirta in dai kana da imani. Maza ka je ka fitar da zakanka, ka bai wa dangi takwas nan da Allah ya ce. Bari ku ji wani shawara. Zakka da kuke irin haɗa mutum uku, mutum biyu, mutum huɗu, duk wannan shirme ne. Ana son zakka zakatul umri, in ji malamai. Me zakatul umri? Ka ba fakiri abin da zai ƙara rayuwar shi, bai taɓa sare kuma da dukiyar wani ba a rayuwar shi. Yanzu mutum wannan ɗan shekara 40 ne, kila daga nan zuwa shekara 30 da wuya ba a rasa shi ba. To ka ba shi abin da zai shekara 30 ba tare da shiga cikin halin kunci ba. Wannan shi ne zakan da Allah ya fi so. Idan fakira suna da yawa, sai a yi zakatu sana, zakan shekara. Tunda fakira suna da yawa, sai a ba fakiran nan kowanne mutum ya samu ya ci abin da zai samu kwanciyar hankali har zuwa faɗuwar haka ya shiga cikin halin haƙura. Irin wannan Allah ya fi so. Domin hikiman a rage marasa shi ne. Idan marasa shi suka yawa a cikin al'umma, masu shi ɗan kaɗan, to bala'i ba zai rabu da al'umma ba. Kun ga dai irin kidnapping da ake, a tare hanya A tasa mutane a ƙafa da manya-manyan bindigogi, a tafi da su daji, ga sauro, ga sanyi, ga abubuwa daban-daban. A ce mutum zai ji daɗin wannan a rayuwarsa? Ba zai yiwu ba. To wannan daga saukan nan an fara harba bindigar nan, hawan jini shi zai tashi. Kwanan nan kun gani hanyar Kaduna zuwa Abuja nan, yau kwana 2 ne ko 3? Kwana nan, kwana 2. Har da wannan siyasa a Zamfara an kashe shi, ɗan takarar gwamna. Nan take suka buɗe wuta suka kashe shi. Wannan wani irin bala'i ne. Abin kamar zai lafa sai sake dawowa, abin da kamar zai lafa sai sake dawowa. Yaya za mu yi mu samu sauƙi? Annabi ya ce kamsun bi kamsi, biyar da biyar, kuna yin biyar sai an jarbe ku da biyar. In kuka hana zakka ba, bala'i da zai dinga faruwa kenan. Fitina babu sassauci. Ya zama na ganin ki da zafi ne, gobe mu san abin da Allah zai ba. Saboda haka ku daina ɗaukan ayoyin nan da muke karanta muku da hadisan nan na manzon Allah akan zakka, ku ɗauka kaman wani formality ne kawai. A ina jin baba mallam zakka ba shi yasa ke wannan wa'azi. Ba na ce ka ba da ba ne. Allah ya ce ka ba makusantanka ne, yan uwanka. Ni ma na da yan uwa. Don haka duk wanda ya ƙi, to wannan azaba muke ji mishi tsoro. In kuma ka yi, gidan dutse za mu zauna lafiya. Har ma wani zai sha'awa mu, doka za mu zauna lafiya. Ramin kuma za mu zauna lafiya. Kai har sami har karamar hukumar gaba ɗaya sai mu zauna lafiya. Domin wannan karamar hukuma tana daga cikin ƙananan hukumomi 23 na jihar Kaduna da ake ba ta lambar yabon zaman lafiya. To amma ga za mu ɓata ta da ruwa. Kuma ita ce ɗaya daga cikin ƙwarya na jihar Kaduna. Abincin da ake samu a ƙaramar hukumar ba ƙaramin ba ne. Muna so Allah ya ƙara mana? To mu yi zakka. Muna so Allah ya hana mu? To mu ƙi yin zakka. Kuma sai an biyo mu har gida an ta samu a gaba an kai mu daji. Allah ya sauke. Ku tashi mu sallah.